To yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuskar, shine gashi nan za ka shiga ka taɓa wannan zaɓi na biyun, zaɓi na tsakiya, shine wipe data factory reset, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To tana sake dawo da kai zuwa wannan fuskar, gashi nan sai ka taɓa na ƙarshen ƙasa, shine wipe data factory reset, ka shiga kamar haka. To sai ka jira ta, za ta gama yin searching na wannan abin da kaga ina zagayowa, sai ya zagaya ya haɗe ga baki ɗaya tukuna, domin tana factory reset ɗin ne, tana wiping na data ne. To yayin da ta sake dawo da kai zuwa wannan fuskar, ga ta nan, to sai ka shiga ka taɓa wannan zaɓi na farkon, shine reboot system now. To wayar za ta kashe kanta kuma za ta kunna kanta, za ta yi kuma searching na ɗan wani lokaci. Wata za ta iya takan yi minti 1, wata takan yi ma minti 2 ko 3, wata har ma minti 5. Sai ka jira ta kawo mu zuwa fuskar ta ta gaba, kar ka yi zaton ko ta lalace ne ko ta samu wata matsala daban. In tashi lafiya?